Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man fatatuhu salatul asri fa ka'annama watira ahluhu wa malu. Duk mutumin da sallar la'asar ta kubce mashi cikin jam'i, to asarar da ya tauka, asarar da yayi, rashin da yayi, yana daidai da wanda ya rasa iyalin shi da dukiyar shi gaba ɗaya. Sallar la'asar ita kaɗai, ba sauran salloli ba. Wannan hadisi yana nan cikin Muwatta na Imam Malik, Allah yi mai rahama. Mu sani sallar la'asar ta daban ce ita a cikin salloli. Ce sa ko cikin Alkur'ani in Allah ya ambaci salloli sai ya ware la'asar ita ya mata ambato na daban. A cikin Alkur'ani mai girma Allah ta'ala ce, hafizu ala salawati, ku kiyaye ku tsare salloli gaba ɗaya. Sai ya ce was salatul wusta, da sallah mahihiciya. Wannan sallai da aka ware bayan an ce a kiyaye salloli gaba ɗaya, ita sai aka ware ta aka ce a kiyaye ta. Wace sallah ce? Abin da ya yi inganci da rinjaye cikin maganganun malamai ita ce sallar la'asar. An gaye ta bayan an ce a tsare salloli gaba ɗaya, kamar misalin ayat ta ce ne a tsare salloli gaba ɗaya kuma a tsare sallar la'asar. Kenan sai nuna ita sallar la'asar ta musamman ce. Shine malaman balaga suke cewa wannan zikirul khas ba'da al'am, keɓantaccen ambato bayan gamamman ambato. Yau da za a cewa shugabannin ƙasar Nijar sun kawo ziyara a Maraɗi, sai a ware wani a ce hadda shi. Misali sai a ce hadda Minista Ibro. Ah, to me yasa shi aka ware shi aka ce hadda shi? Yana nihin shi kin na daban ne. Ko a ce shugabannin Nijar sun kawo ziyara a Maraɗi, sai a ce hadda Muhammad Ali, wato Lamine Zeine. Kaga ware wannan yana nuna shi kin na daban ne ko? To irin wannan sigar da irin wannan salon Alƙur'ani yana amfani da shi. Kamar faɗin Allah ta'ala ne da ya ce, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Sai ce manzo ya yi imani da abin da aka sabakar mai daga ubangijin shi, sai ce kuma su ma masu imani sun yi imani. Shi manzo yana cikin masu imani, amma shi cikin masu imani ma shi na daban ne. Kamar faɗin Allah ne, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Allah ya ce wato shi daren Lailatul Qadari mala'ikun Allah ne suke sassautowa a cikin wannan daren, sai ya ce kuma da mala'ika Jibril. Kenan shi mala'ika Jibril ba mala'ika ba ne, a'a mala'ika ne, amma cikin mala'ikun ma shi na daban ne. Kwatankwacin haka Allah ta'ala ce yawma yaqumu ruhu, sai ce wal mala'ikatu saffa. Ranar da mala'ika Jibril zai miƙe, sai ce tare da mala'iku sau sau. Me yasa aka ce Jibril sannan aka ce da mala'iku? Kamar a ce ne wato al'umma gaba ɗayanta, irin wanda wannan ayat ta faɗi, ta yi imani, sai aka ce hadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wa sallam. A ga irin wannan salon ana nuna maka abin da aka ware aka ambata, to shi cikin ma wannan kasan dandazon shi na daban ne, shi na musamman ne. Irin haka Allah ta'ala ya ce, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk wanda ya kasance maƙiyin Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah, sai ce da mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu. Ji nan da Allah ya ce duk wanda ya zama maƙiyin Allah da mala'ikun Allah, mala'ikun Allah kaf sun shigo ciki ko? Sai ce wa rusulihi, da manzannin Allah, nan ma mala'iku manzanni sun ƙara shigowa, saboda manzanni kala biyu ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni cikin mala'iku, yana zaɓar manzanni cikin mutane. To amma saboda shi Jibrilu da Mika'ilu cikin mala'ikun Allah suƙin na musamman ne, na daban ne, sai Allah ya sake ambatansu bayan can da aka ce wa mala'ikatihi an ambace su, da aka ce wa rusulihi an ambace su, amma sai sake cewa wa Jibrila wa Mikala, da mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu. Duk wanda ke kiyayya da wannan mala'ikun, to fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Lalle Allah shi ma maki ne kafiri. Kuma sai Allah bai ce ba lalle Allah maki ne gare shi, a'a, dan a nuna sunan shi na zali.
Kenan kiyayya da mala'ikan Allah kafirci ne. Duk mai kiyayya da mala'ika Jibril, to Allah maki ne ga duk wani kafiri. Ɗan uwa, wannan aye, irin wannan salon, irin wannan siga wadda take cike da azancin zance da gwaninta da balaga, irin wannan salon Allah ya faɗe ta. Allah ya ce: hafizu ala salawati, ku tsare salloli, ku kiyaye salloli gaba ɗaya. Sai ya ce was salatul wusta, da kuma sallah zaɓaɓɓiya mahihiciya, wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayi gaban Allah kuna masu da'a. Allah ya yi rantsuwa da wannan sallai da muka yi, sallar la'asar ko, ya ce wal asr. Wal asr, malamai sun fassara wal asr da fassarori guda uku. Fassara ta farko, wal asr, Allah ya yi rantsuwa da sallar la'asar. Fassara ta biyu, Allah ya yi rantsuwa da zamani. Fassara ta uku, Allah ya yi rantsuwa da lokacin marece. To cikin fasarorin nan tatattu waɗanda suke da inganci, babu kamar fassara ayar da Allah ya rantsuwa da zamani, ya yi rantsuwa da sallar la'asar. To in Allah ya rantse da sallar la'asar, menene makasudi, menene manufa, menene hikima ta rantsewa da sallar la'asar? To manufa shine don a nuna ma ita sallar la'asar a cikin salloli ta daban ce. Ana yin ta ne a wasu lokuta wanda a da al'adar Larabawa suna kwantawa su yi kwanan rana bayan sallar azahar. To in sun kwanta sun yi kwanan rana, kenan lokaci ne mai matuƙar wahala mutum ya tashi ya ibada. To shi yasa dalilai suka zo suna nuna muhimmancin ita wannan sallar. Allah ta'ala ya rance da ita. Allah ya ambace ta ambato na keɓance bayan ambaton sauran salloli. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da sallar la'asar ta kuɓuce mashi, to tamkar ya yi asarar iyalin shi ne da dukiyar shi baki ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa, wannan sallai duk wanda ya same ta a kan lokacinta cikin jam'i, to ya gode ma Allah. A lokacin da Allah ta'ala ya umarni a yi wani hukunci na musamman da ya sabkar da shi a Suratul Ma'ida, sai yake tahbisunahuma min ba'di salati, wanda za a ma wannan hukuncin sai a tsaida su bayan sallah, sai ba a ga sunan sallah ba. Da malaman tafsiri suka kai ruwa suka kai mari, suka je suka dawo, suka hau tudu suka sauka kwari, suka bincika suka ga wannan sallah ba kowace sallah ba ce Allah ya ce a tsaida su bayan ta sai sallar la'asar. Sai suka ce, malaman tafsiri duka suka ce tahbisunahuma min ba'di salati, ku tsaida su bayan sallah, ana nihin bayan sallar la'asar. Ya tabbata ingantaccen hadisi daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai mutane guda uku wanda Allah shi ne zai yi faɗa da su ranar alkiyama. To daga cikin mutanen nan uku sai zana da mutumin da ya yi cinikayya da wani ɗan uwan shi bayan sallar la'asar, sai ya yi rantsuwa da Allah cewa wannan ya karɓo shi da kaza da kaza ne, kuma alhali ƙarya yake. Sai aka ce wannan yana cikin wanda Allah da kan shi ne zai yi faɗa da shi ranar alkiyama. Don haka kaga yanzu hadisin ya ma shahe mu da ke cikin kasuwa yanzu ko. Don haka duk mutumin da yake da rantsa-rantsa cikin cinikayyar shi da kasuwancin shi, kasan akwai masu mugun baki wajen kasuwanci, komi zai sai da su ya tsalma ba rantsuwa. To billahi lazi, wanga abin da kake gani duk Maraɗi mu uku muka kawo shi, da ni da Alhaji Iliyasu da Alhaji Yakuba. Kuma na Alhaji Yakuba da na Iliyasu ya jima da karewa, na wani kaɗai ya ragowa. In dai kana da rabo ka karɓe shi wallahi. Wai sai nuna ma wai saye ne za kai, amma sai nuna ma wani irin sa'a ne ma gare ka. Rabo ma ne ma sai in kana da rabo, saboda tsabar gogewa. Wani yana neman ƙwararrun 'yan kasuwa sai ya ce yana ciki. Ƙwararrun dai azzalumai marasa kai marasa digi wanda ba su san abin da suke ba. Yasa kake ganin wani cikin mu sai yayi shekara 50 yana harkar kasuwanci amma ba albarka. Riba yana samu, wata rana ya ci riba ta ban mamaki, amma shi da kanshi mamaki yake, wai yaya aka yi bana ganin riba kamar ɗan moɗi, kullum in na samu kuɗi sai su wace. To yanda aka yi shine kai mugu ne cikin kasuwancin ka da mu'amalar ka, baka kiyaye dokokin Allah, tsare-tsaren da Allah ya shimfiɗa, hasken sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya haskaka mamu mu ɗora aiki da shi, mu tsare gaskiya da amana. Kayanka babu ɓoye aibi ciki, babu tuwatuwa, babu nuku-nuku, babu wulu-wulu, babu hababba, babu hasaɓe, babu jin ƙarami. Za ka saida kawai, mai saye ya saye, za ka bayyana iya gaskiyar lamarinka.
Wallahi kai ne Allah ya ɗau alƙawari zai samu. To ba bisa kan kasuwanci zan yi magana ba, amma tun da na ɗan guncuro shi, bar in karanta hadisi guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mai saye da mai saidawa, kowa cikinsu yana da zaɓi biyu, matuƙar dai ba su rarraba ba. Zaɓi biyu kana, afwan, yana da zaɓi, ba zaɓi biyu ba. Da mai saye da mai saidawa kowa yana da zaɓi. Kai mai saida kana da zaɓin ka sa sharaɗi yadda kake so, ka sa mai doka: to ni in an sayi kayana ba hu a maido mani, ka duba da kyau, in ya ma ka saye. Shi ma yana da damar ya sa ma sharaɗi: to in na je na ga bai yi ba, zan dawo. In ji Annabi ya ce doka ce, da mai saye da mai saidawa kowa na da zaɓi, amma sai ya ce ma lam ya tafarraqa, matuƙar ba su rarrabu ba. Kenan a dokar kasuwanci, in ana haɗe ba a rabu ba, kowa na da damar ya gayi sharaɗin shi ko ya gayi dokan shi ko ya gayi tsarin shi. Sai manzon Allah ya ce fa in sadaqa, idan suka yi ma juna gaskiya, wa bayyana, suka yi ma juna bayani dalla dalla, ba ɓoye ɓoye, burika lahuma fi bai'ihima, sai a sanya masu albarka a cikin cinikayyansu. Shi wanda ya sayi sai ya amfana da kayan da ya sayi, ya ci moriyarsu. Kai kuma da ka karɓi kuɗi sai ka ga albarkar kuɗin, ka ga kayi abin da ya dace, kuma lalle ka san ka ci riba. Sai manzon Allah ya ce wa in kadhaba, amma idan suka ma juna ƙarya, kai ƙoƙarin ka kai ka kwamci hancin shi a yi maza a wuce wuri. Ka san wani sai lalataccen abu sai a ce ku ba wani, shi ya iya shigar da shi. Me shigar da shi? Ya iya zuwa ya danhwaru wani ya saida mai, shine shigarwa ko? To manzon Allah ya ce wa in kadhaba, idan suka ma juna ƙarya, wa katama, suka yi ƙoƙarin ɓaɓɓoye gaskiyar zance, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a zare albarkaci na kayyansu. Shi wanda ya sayi abin, komai wanda ake ganin qualité ne original, dandanan sai ya wace, ba albarka. Kai kuma da ka karɓi kuɗi, shikenan, kamar ɗan moɗi ka karɓa, kai ma baka san inda suka nufa ba. Haka za ka yi ta yi haka mutu, baka ganin gaban kasuwancin ka balle bayan shi. Har yanzu baka gane alƙiblar kasuwanci ba, kuma ka jima kana yi, ka isa a ce ka goge, ka isa a ce ka kai ga ɗanɗana ɗanɗanan wato kasuwanci. Amma saboda kai maƙiyin Allah ne, baka kiyaye dokokin Allah, kai ɗan cuwa-cuwa ne, kai babu gaskiya cikin lamarinka, sai Allah ya barka da azaba da wahala ka ɗanɗana ta duniya kamin ka je ka tar da babbai. Allah na matsayi. A taƙaice ina zance akan sallah, ‘yan uwa musulmi, ko da za mu yi sallah tare da kiyaye lokutan sallah da kuma tsare tsarin Allah a cikin sallah, to mu sani cewa duk sallolin da muke kaf, idan dai har da gaske muna son Allah ya karɓa, to wallahi sai mun yi su ƙalƙashin karantarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi addinin Musulunci ba a yin shi da kai. In ka san yanzu kasuwanci na gama magana ko? Kowa ya ga dama kawai sai ya shigo kasuwanci da hankalin shi, gili-gili ne, taɓu-taɓu ne, ruwa biyu ne, ruwa bakwai ne, dogo ne, gajere ne, koho, kowa ya ga dama sai. To shi Musulunci ya hi gaban a mashi wannan kankan ba. Duk abin da za ka yi, in dai bautar Allah ne za ka yi, to ka tabbatar da cewa wanda ya fara zama shugabanka mai koya maka wannan bautar Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kai haka, insha Allah ba ka ɓace ba. Amma ina na baka garanti da tabbas, in dai za ka bauta ma Allah ka bincika yaya Annabi ya yi wannan bautai, har abada ba ka ɓacewa. Amma in ka kuskure ma wannan, to ba garanti. Duk ma wani wanda za ka sanya wa gaba ya zama jagoran ka, yana iya kai ka katanga ya kwamtso. Wallahi ko ma waye, in dai ba Annabi ba ne. In ana neman waliyai na gidan gaba, da an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa za mu tunani waliyai cikin wannan al'umma? Akwai irin su Abubakar da Umar? Babu. To amma akwai lokutan da Abubakar da Umar suna da ra'ayinsu a Musulunci, amma za mu maida shi kote, sai mu yi riko da ra'ayin mai gidan nasu gaba ɗaya sallallahu. In kau kaga muna haka a addinin mu, to ka tabbatar da babu wani mai girma ko mai matsayi ko mai daraja ko mai waliyantaka wanda ba za mu aje magana shi gehe ba akan riƙe ta Annabi. In dai muka ga ta Annabi, wallahi ba maganin taka. Ita ce gaba, ita muke gabatarwa, ita muka yarda da ita. Saboda haka yanzu sallah ibada ce. Duk motsin da ka sani cikin sallah kaf akwai shi a rubuce. In kai kayo wani motsi wanda baka iya gwadin shi a rubuce, to kai ne kai kayanka.
Ba addini ba ne. Yanzu hatta kalkar ɗan yatsa da muke cikin sallah, wallahi tallahi saboda addini ne, ibada ce, daidai ne. In ka tafi daga nan ka ɗauki ƙafa ka tai ƙasar China, ka tar da musulmi yana sallah, sai ga irin taka ce, saboda shi ma karantawa yayi a rubuce. Kaga da ruku'in ka da sujudan ka iri ɗaya ne. To da kaga ibada tana sha bamban daga gari zuwa gari, ko daga unguwa zuwa unguwa, ko daga wuri zuwa wuri, to ka aza mata point d'interrogation. A aza mata alamar tambaya. Anya, anya. Yanzu da muka yi sallah muka ƙare, ni na ja sallah, Allah karɓa mana. Da na juyo na ce muku karanta ƙul huwallahu kafa uku uku. To ya aka yi ban ce muku ba, amma wani wuri in ka je kuma sai ka tarda an ce, kuma dukkan mu musulmi ne, Allah muke bauta mu, annabin mu guda ne, Qur'anin mu guda ne, alƙiblan mu guda ce, tauhidin mu guda ne. Yaya aka yi haka yake faruwa? Abin da yasa haka yake faruwa, saboda mu ba mu yarda ban bauta ma Allah da bauta komin kankantar ta sai in mun tabbatar irin haka annabi yayi. Matuƙar ba mu samu tabbashin haka ba, wallahi ba ni duk kyawunta da ingancinta. To amma wasu su kuma kawai da sun ga abu ya dace kawai sai a yi ta yi. Da wani ya zo ya ce ya kamata jama'a a ce muna taruwa muna tsallo muna faɗin Allah, sai a ce eh, ya kamata. Kawai sai a ɗora taruwa ana tsallo ana faɗin Allah. Da wani ya dawo ya ce eh, jama'a ya kamata a ce duk kullum mu ɗora. To mu wannan shiriri ta ce ba mu yadda da ita ba addini. Allah subhanahu wa ta'ala bai iya tsara maka yanda za ka bauta mai har sai kai da kanka ka tsara yanda za ka bauta mashi. Idan ya zamana ka kira injiniya zai maka gini a gidanka, kana ba shi plan, ka gaya mai yanda kake so. Ka kaddara yanzu hili ne ka sayi kare guda, sai ka kira mai gini, sai ka ce so kake ya maka gini ciki biyu da falo. Ciki biyu da ne da falo. Kawai sai ya zo ya maka ciki biyu da falo. Bayan ya gama ciki biyu da falo, daga nan sai ya ga akwai ragowar hili, sai ya zo ya azama wata uwar bukka tsakiyar hilin. Ka ba ka sa shi ba cikin tsarin ka, babu wannan. Amma kawai injiniyan nan ko maginin nan sai ya ga dacewa, ya tun da dai akwai katon hili, ya kamata a ma uwar bukka nan. Kawai sai zo azama wata uwar bukka, kuma ya sha wahala ya kashe kuɗi. Sai da ka zo wato lissahi, to nawa aka kashe, ka sallame shi. Sai ce to duka dai wannan shi ciki biyu da falo an kashe miliyan 2, amma akwai 500 ta waccan bukkai. Ita ma waccan bukkai ta ja kuɗi, 500 ta kashe. Tsakaninka da Allah muke tambaye ka, ka biya shi kuɗin wannan bukkai? Ba ka biyan shi. Ai ba ma biyan shi kaɗai abba za ka yi ba, sai ma ka yi rigima da shi. Ta da kai wa ya saka, me yasa ka ɓata mani wuri ka aza mani bukka? Ai ni ce ma ne kawai ka mani ciki biyu da falo. Wannan hilin na tsara shi ne, akwai abin da zan yi da shi. Sai ya ce a gani ne ya dace ko waƙi kai ka ɗora sa muke sunan wurin, kai ka saurara mashi. Tsakaninka da Allah, kai matsayinka na ɗan adam wanda Allah ya kwaɓa halitta shi da ƙashi da tsoka da jini da ce da sauran ababen halitta, kai baka yarda ba a zo a ma ƙari da shishigi cikin tsarinka, amma sai addinin Allah, sai Allah ce mu bauta mai da tsari kaza, kai kuma sai ka zo ka ce a ai ya dace ko ya kamata mu ƙara kaza, kuma shikenan sai ka sha. Kaga wato wannan ba yiwuwa. Don haka insha Allah ta'ala zan dakata a nan. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara sanya ma rayuwarmu albarka. Abin da na faɗi daidai Allah ya amfane mu da shi baki ɗaya, kurakurai kuma Allah ya share su daga cikin zukatanmu kuma ya nuna musu mu gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.